Wasu miyagun 'yan bindiga ɗauke da mugayen makamai sun kai hari kan mutanen da ke sallar asuba a jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu mai albarka, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wasu miyagun 'yan bindiga ɗauke da mugayen makamai sun kai hari kan mutanen da ke sallar asuba a jihar Zamfara. Rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'addan sun kashe mutane yayin da ake tsakiyar sallar asuba a masallacin ƙauyen 'Yandoto da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Rahoton ya bayyana cewa an tattaro aƙalla masallata biyar suka rasa rayukansu a harin da 'yan bindigar suka kai a masallacin 'Yandoto da sanyin safiyar ranar Juma'a. Sannan wannan mummunan lamarin ya girgiza al'ummar yankin gaba ɗaya saboda yadda maharan suka nuna rashin imani ta hanyar kashe masu ibada. Shaidu sun ce 'yan ta'addan sun kutsa cikin masallacin ana cikin sallah, suka buɗe wuta masu ibada wuta-wuta babu ƙaƙƙautawa, inda suka kashe mutane biyar a nan take. Majiyoyi daga ƙauyen sun ce 'yan bindigar sun kuma jikkata wasu da dama daga cikin waɗanda suka fita sallar asuba. Wani mazaunin garin wanda ya nemi a sakaye sunansa saboda dalilin tsaro ya ce maharan sun kuma yi awon gaba da adadi da ba a tantance ba na masu ibada. Da yake bayyana abin da ya faru, mutumin ya bayyana harin a matsayin ta'addanci mai muni da rashin imani da tausayi. Mutumin ya ƙara da cewa tuni aka garzaya da waɗanda suka samu rauni zuwa asibiti kuma samun kulawar likitoci yadda ya kamata. A cewarsa, wasu daga cikin waɗanda aka kwantar a asibitin sakamakon harin sun fara murmurewa. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, DSP Yazid Abubakar, ya ce bai samu rahoto kan lamarin daga DPO na yankin ba tukuna. Wannan harin ya zo ne ƙasa da mako guda bayan makamancinsa da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Gidan Turbe a cikin ƙaramar hukumar Tsafen ne. Sannan a harin 'yan ta'addan sun tattara mutanen da suka fito sallah da asuba aƙalla sun yi awon gaba da su zuwa cikin jeji, kamar yadda jaridar Vanguard ta rahoto.